Alƙur'ani yana ƙara gaskata littafin da ya zo kafinsa. Ana ganewa? Duk abin da ka duba cikin Bible kaga ya ci karo da Ƙur'ani, to magana Paul ce, ba magana Allah ba ce. Paul. An gane ai? Wanda aka haife shi bayan mutuwar Annabi Isa a can a bakinsu ba. Yawwa, to bayan mutuwarsa da shekara 60, bayan mutuwarsa da shekara 60 aka haifi wannan Paul. Amma shi ya kawo mafi yawan books of kaza, books of, duk shi ya kawo. Ka dai san ba da aka haife shi ya hankali ba ko? Ba da aka haife shi ya wayo ba ko? Ila mu ɗauka yayi shekara 20, shekara 80, amma duk abin da ake so a sani game da Annabi Isa shi zai faɗa. Wato shi wannan Paul ɗin wani gingime man makaryaci ne. Ana ganewa? Wani mai ƙarya ne. Shi yasa zaka ga contradictions a cikin Bible. Contradictions, tufka da warwara. Duk abin da ka gani akwai tufka da warwara, to ba na Allah ba ne. Da yawa nakan ba mu misali da ka ji maganar Allah ko a wani littafi ka san Allah yake nufi. Ko? Yanzu muka karanta aya, huwal awwal wal akhir wal zahir. A cikin Bible, "I have been in existence when nothing was in existence, and I will continue to exist when everything have perished." Kaga wannan Allah kenan. Wannan tabbas magana Allah ce. Domin abin da aka ce, Allah ya ce ni ne nake wanzazze, nake wanzuwa tun kafin komi ya fara wanzuwa. Sannan zan ci gaba da kasancewa ina wanzuwa bayan komi ya ƙare. Kaga wannan Allah kenan yake magana. Kuma yanda aka faɗa haka, tabbas haka Allah yake. Jama'a, ana gane wannan? Amma idan wani ya ɗauko wata magana wadda ba ta Allah ba, wadda babu hankali a cikinta, sai mu ce wannan ba magana Allah ba ce. A cikin Bible za a ce maka annabi kaza, a can ba a faɗar su, ya sha giya ya bugu. Magana Allah ce wannan? A'a. Saboda magana babu hankali a cikinta. Annabawa ma'asumai ne, Allah baya bari su yi abin da zai zama tozarci gare su ko kuma tozarci ga manzancinsu. Don haka in aka ce ga wani annabi ya sha giya, a'a, sai dai Paul, amma ba annabin da ya taɓa shan giya. Ana ganewa? Yawwa, waɗannan mutanen abin da suke buƙata daga wurinmu, wallahi jama'a, mu tsaya mu nuna musu addini na gaskiya. Kirista ba kamata ya su zama abokan faɗa ba, su zama abokan tattaunawa. Ku zo mu tattauna da ku, ko ba haka ba? Yau muna so mu tattauna da ku akan wane ne Allah, kuma menene siffofin Allah. Ka kawo siffofin Allah a cikin littafin ka, nima in kawo cikin Qur'ani. Masu saurare su ne alƙalai, ko ba haka ba? Eh, mu ta ɗaukar topic ɗaya ɗaya muna tattaunawa. Me yasa kake ganin da'awar su Dr. Zakir ta fi tamu samun tagomashi? Domin su akwai wanda an yadda ana kashe kuɗi akan da'awar, a kashe kuɗi a ɗauki hayar babban hall, ko a gayyaci mutane har a ɗan ba su abinci da ɗan tonɗe-tonɗe, dan dai a ja hankalinsu, a ba su dama su yi duk tambayar da suke buƙata. Shi yasa kullum ake yawan samun masu musulunta. Mu fa nan abin ai ba haka yake ba ko? To mu ma Allah ya ba mu iko mu riƙa yin haka, mu riƙa bin su har gida, muna tallata musu musulunci, muna nuna musu waye Allah, muna nuna musu waye Annabi Muhammad. Wannan Annabi Muhammad da kuke ji ana faɗa a cikin musulunci, kun ji matsayinsa, kun ji matsayinsa, yana son ku ne da alheri. Ya zo ne ya fidda ku daga duhu ya shigar da ku haske. Mu nuna musu waye manzon Allah da rayuwarsa, da tausayinsa, da jin kansa, da saƙonsa. Ana gane wannan jama'a? Za mu iya yi. Kuma laisa bidarura a ce a duk lokacin da muka yi wa'azi sai an musulunta, ba haka ba ne. Wa'azi shine naka, shiryewa nawa ne? Allah ne. Shi Allah ya saukan ma da littafi ne da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan littafin yana gaskata littafan da suka zo kafin sa.
Ay min al-kutubil munazzala, littafan da Allah ya saukar kafin sa, minas sama'i, daga sama, ala ibadihi al-anbiya, littafin da Allah ya saukar wa bayinsa annabawa. Dukkanin annabawa kakab ɗinsu bayi ne na Allah. Duk wani annabi bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Ba a taɓa samu ba, inji Allah. Ba mu taɓa aiko wani annabin da ya je ya ce wa mutanensa ku zama bayina ku bar Allah ba, ba a taɓa samu ba. Ana ganewa? Babu wani annabin da ya ce shi a bauta masa a bar Allah, ba a taɓa samu ba. So don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar cewa Alƙur'ani littafi ne da yake gaskata littafai da aka saukarwa sauran annabawa da suka zo kafin manzonmu Annabi Muhammad. Don haka fahiya tusaddiquhu bima akhbarat bihi, duk sauran littafan suna gaskata manzon Allah da abin da ya ba da labari. Ana ganewa? Littafin Alƙur'ani yana gaskata Annabi Musa da yadda ya gwagwarmaya. Alƙur'ani yana gaskata Annabi Isa da yadda ya yi gwagwarmaya na yada tauhidi. Alƙur'ani yana gaskata Annabi Ibrahim da yadda ya gwagwarmaya na yada tauhidi. Alƙur'ani cike ke da labarin Annabi Nuhu da irin ƙoƙarin da ya yi da gwagwarmayarsa. Alƙur'ani cike ke da labarin Annabi Lut. Alƙur'ani cike ke da labarin Alyasau. Alƙur'ani cike ke da labarin kowane manzo daga cikin manzanni. Littafin da ya zo da shi, Alƙur'ani baya ƙaryata shi, bal yana gaskata wannan littafi, yana kuma ainihin faɗan wato ainihin darajarsa. Li'annahu tabaqa ma akhbarat bihi, domin Alƙur'ani yayi daidai da abin da littafan baya suka ba da labari. So don haka yana ainihin gaskata shi ne. Alƙur'ani yana gaskata littafan da suka zo kafin sa. Allah ta'ala ya ce wa anzalat Taurata. Wannan shine ambaton wani abu a keɓe bayan an ambace shi a jumlace. Ai kaga da aka ce musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi, ko yana gaskata abin da ya zo kafin sa na littafi, daga ciki ai hada at-taura din. Amma sai Allah ya ce wa anzala Taurata, kuma Allah ya saukar da at-taura gawa. Wa aka saukar ma at-taura? Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi aka saukar ma at-taura. Shi Annabi Isa Injila aka saukar masa. Muna ganewa? To wa anzala Taurat, wannan at-taura da Allah ya saukar ga Annabi Musa dan Imrana, wal Injila, kuma Allah ya saukar da Injil ga Annabi Isa dan Maryama alaihi assalam. To min qablu, Allah ya saukar da waɗannan littafai guda biyu kafin Alqur'ani. Waɗannan littafai guda biyu hudan linnasi, su ne kimtsuwa, su ne kimtsuwa, su ne shiriya, su ne natsuwa ga mutane. Ana ganewa? Kafin zuwan Alƙur'ani, littafin da ake karantawa a shiriya shine At-Taura ko Injila. Shi yasa Allah ya ce wa anzala Taurata wal Injil. Ana ganewa? Sai ce min qablu, ai min qablil Qur'an. Allah ya saukar da At-Taura, ya saukar da Injila kafin Alƙur'ani. At-Taura da Injila hudan linnasi, shiriya ne ainihin ga mutane. To sai Allah ta'ala yake cewa wa anzala al-furqan, kuma Allah ya saukar da al-furqan. Al-furqan, az-zikr, al-kitab, al-Qur'an, duk suna Al-Qur'ani ne. Ana kiransa Al-Qur'an, ana kiransa az-zikr, ana kiransa al-furqan, duka sunayensa ne. To wa anzala al-furqan, Allah ya saukar da littafi mai bambancewa, littafi mai tantancewa tsakanin gaskiya da mai da ƙarya. Al-furqan, littafin da yake ware gaskiya, yana ware ƙarya, yana nuna maka gaskiya ga ta ƙarara, ƙarya ma ga ta ƙarara. Shine wa anzala al-furqan. Wanda ya wannan aiki shine Allah tabaaraka wa ta'ala.
Waɗancan littafai kafin zuwan Alƙur'ani, babu ko shakka shiriya ne, amma ga mutanen wancan zamanin. Amma mu a zamanin mu a yanzu muna karanta Bible ne ba don mu yi aiki da Bible ba, Alƙur'ani ya ishe mu aiki. Me yasa muke karanta Bible? Muna karantawa don mu tsaidawa abokan zamanmu da hujja, mu kawo musu me? Hujja. Jama'a, mun gane? Muna yin haka ne don mu kawo musu dalili. Muna yin haka ne don mu nuna musu girman Allah, cewa wannan abu da suke kai yanzu ba shine ba, su dawo su bi manzanmu Annabi Muhammad. Su don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alfurqan, wa huwa alfariqu bainal huda wad dalal, littafin da yake tantancewa tsakanin shiriya da bata, wal haqq wal batil, littafin da yake bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal ghayyi war rashad, littafin da yake bambancewa tsakanin bata da shiriya, bima yadhkuruhu Allah ta'ala min al-hujaji, saboda abin da Allah yake faɗa a ciki na hujjoji daban-daban a cikin Alƙur'ani. Duk wani abin da ya taso ana so a samu hujja, a karanta Ƙur'ani, za a samu ainihin hujja, za a samu ainihin waraka. To wannan kenan.